Ladubban shuka da ladubban noma da ladubba waɗanda suka shafi kiwo waɗanda ya kamata kowanne musulmi ya kiyaye su. A nan dai muna da ƙwaya 10 cur, amma ba su tsaya iya nan ba. Ta iya yiwuwa bayan mun gama da su, sati ne da zuwa ku ji mu da waɗanda za su biyo baya insha Allah. Na farko dai daga cikin waɗannan ladubba, daga ciki shine mutum ya sani cewa duk da barbarunsa na noma, da duk hikimarsa, da duk sanya takinsa, da gyara gonarsa, da duk abin da zai yi na ɗaukar iri wanda yake mai magani ya je ya shuka, ba fa shine yake saka shi ya samu albarkan noma ba in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Domin akwai mutanen da yau aƙidarsu da tauhidinsu ya samu tasgaro, suna ganin dabarbarunsu da hikimominsu da kulawarsu da sakawa su yi noma da sakawa a gyara gonar da fesa masa ta magani da sauransu, suna ganin wannan shine yake sa su samu albarkar da suke samu. Ladabi na biyu a gurguje, mutum ya tsaya ya nazarci me yake fitowa daga cikin ƙasa. Wato yana daga cikin abin da ke sa mutum ya gane girman Allah da buwayarsa shine ya kalli irin tsirin da yake fitowa a cikin ƙasa. Cikinta daga dukkanin dangin kayan noma da kayan itatuwa masu ban sha'awa da ɗauke idanu. Allah sai ya faɗi wannan sai ce tabsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Wannan abin nazari ne, abin dubawa ne, abin tunani ne, amma fa ga kowanne bawa wanda yake mai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Daga cikin ladubban noma na uku shine Allah yusamma al'inaba karaman. Kada a dinga kiran inabi da karam. Lokacin Larabawa sukan kira inabi karam. Karam ɗaya ne daga cikin sunayen giya. To da ke ana yin inabi, ana yin giya da inabi, kuma giyar inabi ta fi zaƙi, ta fi bugarwa. To sai suka koma Laraba, sai suka ɗauki sunan wannan giyar, sai suka danna wa shi inabi, ke suna kiranta kawai wato karam. Abinda wannan yake nufi, kada ka samu wani sunan da bai dace ba ko bai halatta ba, ko kuma suna ne wanda ke bayuwa zuwa ga wata shegantaka, ka jingina wa wani daga cikin nau'ukan kayan abincin nan, wanda wannan zai bayi zuwa ga ma'anar wannan sunan da ka jingina mishi. Na huɗu daga cikin ladubban noma shine mutum ya san cewa musulunci yana da wasu abubuwa da yake so mutane su koya dangane da noma. Kada ya ɗauki noman kawai hanyar neman arziki da hanyar neman abinci kaɗai, a'a, ya tsaya ya fahimci mai musulunci yake so ya wajahar da mutane dangane da wannan al'amari ɗin. Daga ciki malamai suka ce wannan yana nuna mana shi musulmi yana da abin yi, wato kenan sana'a da kuma neman arziki da neman abinci wani abu ne wanda musulunci tuni ya riga da ya ba mu dama kuma ya umarce mu da mu yi wannan. Wato kar mutum ya kalli abin a matsayin kawai zai nemi abinci ne, zai nemi abu kaza, a'a, ya kalli cewa musulunci ya zo da wani tsarin da ba kowanne addini ne ya zo da shi ba. Abu na biyar shine mutum ya kana cewa a shi noma wani abu ne wanda ake buƙatar kulawa da wasu ƙa'idoji a ciki, ba a buƙatar yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba a cikinsa. Don musulunci ya nuna mana wannan, shi yasa ya ce wa mujahidai ko sun zo suna yaƙar kafirai, to duk bishiyar da take da 'ya'ya kar sai da su sare ta. Don musulunci ya nuna mana muhimmancin da ke cikin noma da shuka da kiwo da sauransu. Abu na shida, kuma muna da abu guda 10 amma lokaci ya ƙure. Musulunci ya ce kar ka zalunci wani a cikin abin da ya shafi noma. Daga cikin nau'in zaluncin da mutane suke dangane da noma shine su masu noma sukan sa mutane su yi musu aiki su hana su haƙƙinsu. Wannan zalunci ne, dole a kiyaye wannan. Daga cikin abin da yake sa wasu ba sa samun albarkar nomansu shine za ku yi jinga da masu noma ko ku yi jinga da masu shuka, amma ka gagara biyan su haƙƙinsu. Za su tafi, za kuma su ja Allah ya isa, za su yi maganganun munana, da wahala Allah ya albarkaci wannan noman naka. Daga cikin zaluncin da wasu manoma suke yi, sukan ci iyakar 'yan uwansu. Ya tabbata a ruwaya ingantacciya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi duk mutumin da ya taka ko ya ci gonar wani ko filin wani gwargwadon shibir ɗaya, shibir shine ɗama ɗaya, taɗi ɗaya, manzo Allah ya ce za a ciro shi tun daga sama ƙasa ta bakwai a ɗora maka shi a gobe kiyama, ka zo da shi filin tashin alkiyama. Cin iyaka ba ƙaramin sharri ba ne. Gara kai ka bar gonarka ta saura a cikin iyakar wani akan ka je ka cinye gonarka har ka shiga iyakar wani. To wasu yau an wayi gari ba ma wannan ba, Sukan je ɗiban amfanin gonansu sai su haɗa da na maƙotansu. An wayi gari wasu daga cikin makiyaya sukan je da dabbobinsu su kora su kai tsaye a cikin gonar wato 'yan uwansu musulmi waɗanda suka noma wannan. Ya kai matakin da akwai gonakin da ake zuwa saboda tsabar mugunta, masarar bata gama nuna ba jama'a, a samu wasu sun je da gatura da magirbai da adduna su sare masarar gaba ɗaya su kwantar da ita, ko geron, duk wahalar da mai noman ya sha gaba ɗaya, a je a wayi gari an sare duka. Wannan zalunci ne. Masu shuka su ƙi yin shuka mai kyau kuma an biya su, wannan zalunci ne. Masu noma su yi.